أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin magance matsaloli waɗanda suke damun al'umma. To a yau ma mun sake dawowa da wata fa'ida ɓangaren gyaran gida. In aka ce ɓangaren gyaran gida, ana nufin maganin ƙarin kuzari ɓangaren ɗa namiji. Dukkan wani ɗa namiji wanda yake fama da rauni na gaba ko rashin ƙarfi ko matsala ta saurin inzali ko matsala ta ƙarancin sha'awa, ƙarancin maniyyi kenan, ko matsala ta wanda in ya yi inzali sai ya daɗe ba tare da ya sake jin sha'awa ba, wani yakan ɗau kwana 3, wani kwana 2, wani fiye da sati ɗaya ma. Wani in ya yi jima'i ya ji jikinsa kamar an masa duka ko ya yi wani aiki na ƙarfi, ya ji gaɓoɓinsa duk ba su da ƙwari, ko kuma wanda da ya yi inzali sai bacci sai kuma wani lokacin. Kuma wannan fa'ida da za mu yi bayani tana magance matsala ta sanyi, sanyi wanda yake sanyin mara, wanda yake jawo ƙanƙancewar gaba ko fitar farin ruwa ko ciwon mara ko jin zafi ko ganin jini a lokacin da mutum yake fitsari, ko kuma matsala ta rashin riƙe fitsari, ko mutum sai bayan ya tashi da gama fitsari sai ya ji wani ya dawo, ko kuma ya riƙa jin kamar wani zai dawo. Duka insha Allahu wannan fa'ida za a iya amfani da ita. Abubuwan da ake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shi ne za a samo namijin goro, abu na biyu shi ne za a samo ‘ya'yan zogale, abu na uku shi ne za a samo citta busasshiya, sannan abu na huɗu za a samo kanumfari. Yanda za a haɗa, da farko aka samo namijin goro kamar guda 10, aka busar da su suka zama busassu, ko kuma aka samo busasshen to shi kenan. Sannan za a samo ‘ya'yan zogale, za a ɗibi kamar cokali guda 4, babban cokali, sannan za a samo citta busasshiya aka samo kamar ƙwara uku, sannan za a samo kanumfari cokali guda ɗaya. Za a haɗe waɗannan abubuwa guri guda sai a dake su, a tabbatar sun daku sun yi laushi sosai. Yanda ake amfani da shi shi ne ana ɗiban cokali ɗaya ƙarami teaspoon ko kuma rabin babban cokali wanda aka ɗan girgije shi, ana zubawa a madara ta ruwa ko a nono, ko kuma mutum ya sha a ruwan Lipton, a ruwan shayi ba madara. Sannan ana amfani da shi da safe bayan an ci abinci, sannan a yi amfani da shi da dare. Sannan ga masu yawan tambaya, wannan fa'ida za a iya amfani da ita ko da ba a kusa da iyali, domin wasu fa'idojinmu in muka yi bayani muna cewa a sha in ana kusa da iyali. To wannan fa'idar ko da ba ka tare da iyalinka, in kana da aure za ka iya amfani da ita, amma in ba ka da aure wannan fa'idar kar ka yi amfani da ita. Sannan kamar yadda muka faɗa, insha Allahu dukkan wata matsala ta al'aura wacce ɗa namiji yake fama da ita na rashin kuzari, rashin biya wa iyali buƙata, mutum yana tare da iyali amma ba ya iya gamsar da su, akwai babbar matsala. Wani ma iyalin nasa sun wuce guda ɗaya, sun kai biyu ko uku, amma ɗaya da ƙyar ake yi, in aka yi ɗaya sai a jima ba tare da an sake jin wata sha'awa ba. To duka irin waɗannan matsaloli insha Allahu wannan fa'ida in aka yi amfani da ita za a samu biyan buƙata a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan ‘yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu waɗanda muke kawowa a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su yi subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin akwai fa'idoji masu muhimmanci da muke kawowa a wannan tasha a lokaci bayan lokaci. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar maganinmu haɗaɗɗe zai iya kiran lambar waya ko ya tura saƙo kai tsaye ta WhatsApp, ko kuma a tuntuɓe mu a ofis namu da ke jihar Kano, kasuwar Ƙofar Ruwa a cikin tashar Kuka. Sannan kada a manta a riƙa sharing ana turawa group na ‘yan uwa da abokan arziki domin su amfana mu amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.